Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa al'ummar Najeriya da Nijar, ina yi kowa fatan alkhairi da fatan mun waye gari lafiya. Wato akwai abubuwan da ya kamata mu riƙa duba su a hikimance, a ilmance, a kuma al'adance. A magana ta gaskiya, ina so mutane su riƙa fahimtar abu, su riƙa bambanta kansu da dabbobi. Shi fa Ubangiji mahalicci da ya halicce mu a matsayin mu bil adama ‘yan adam, ya yi dabbobi kuma waɗanda suke tafiya da rayuwarsu babu hankali a ciki. Duk abin da mutum zai, ya kamata in za ka yi magana ka bambanta kanka da dabba. Domin wani mawaƙi yana cewa mu gode wa Ubangijin da ya fifita mu akan dabbobi da hankali ya azurta mu, ya sa ilimi ginshiƙi saboda mutunta mu, ya yarda da shi ne abin da zai bambanta mu da dabbobi dukkanin mazan mu haɗa mata. Ilimi shi yake bambanta mu da cewa mu dabba ne, hikima, hankali shi yake nuna cewa wannan mutum ne, kuma ilimi yake jagorantar rayuwarsa ya bambanta da dabba. Babu yanda za a yi mu riƙa saurarar maganganu kuma mu riƙa furta wasu maganganu da bakunanmu waɗanda suke nuna cewa akwai ƙarancin ilimi ko kuma akwai rashin sa, sannan kuma wasu maganganun ma suna alaƙanta mu da tunani irin na dabbobi. Ina so na yi magana a dunƙule akan abubuwan da suke faruwa tsakanin Najeriya da Nijar. Da farko dai ina so ku gane, ko muna so ko ba ma so, Allah Maɗaukakin Sarki da ya waɗannan ƙasashe guda biyu ya haɗa su sun zama ‘yan uwan juna ta hanyoyi da dama. Manya-manyan hanyoyin da Allah ya haɗa mu shine ya haɗa mu a addinance. Kusan addinin da yake jagorantar rayuwar arewacin Najeriya da Nijar shine addinin Musulunci. Wannan kamance, wannan alaƙar ta riga ta haɗu tun daga Rabbul Ibadi. Sannan Allah ya ƙara haɗa mu ta hanyar sunna ta auratayya. Sannan Allah ya ƙara haɗa mu ta hanyar al'adu na cinikayya. So babu yanda za mu yi, duk abin da za mu yi, ko muna so ko ba ma so, dole mu ‘yan uwan juna ne. Wataƙila kana da ‘ya a Nijar, ko kana da ɗa a Nijar, ko kana da uwa a Nijar, ko kana da ɗa a Najeriya, ko kana da uwa a Najeriya, ko babanka ɗan Najeriya ne, uwarka ‘yan Nijar ce, ko yayyenka suna Nijar suna zaune, ko iyayenka na zaune a Najeriya suna fatauci ko suna neman kuɗi, ko kuma kai kana Nijar. Duk wata hanya da ɗan adam ke haɗuwa da ɗan adam a addinance, a al'adance, a ɗabi'ance, Allah ya haɗa a arewacin Najeriya da Nijar. To ina so mutane mu kalli wannan abu, mu riƙa sa hankali da tunani duk abin da za mu yi, mu riƙa duban hagu da dama. Wannan shine. Sannan ina so in yi kira ga mutanen da suke buɗe bakunansu suna saka bakinsu akan abin da bai shafe su ba. Menene abin da bai shafe su ba? Wani zai ce me yasa bai shafe su ba? Haka ne, ni a wajena yawa yawan mu irin mu matasa da muke buɗe baki muna yin magana akan abin da mai girma shugaban ƙasar Nijar ya faɗa, Tchiani, akan shugaban ƙasar Najeriya, to iri-iri na irin mu mu dinga buɗe bakin mu muna sawa, akwai rashin kunya, akwai rashin ilimi, sannan kuma maganganun mu suna jan mu su kai mu bigiran da za a kalle mu kamar dabbobi. Saboda ita magana in za ka yi ta, ka yi ta a mahallinta, ka san me kake faɗa, wanda ya saurare ka ya fahimce ka kuma ya yarda da abin da kake faɗa, shine ribar magana. Shugaban ƙasa Tchiani ya fito da wasu maganganu waɗanda maganganun nan zargi ne, gaskiya ne yake faɗa akan shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba mutuwaye ba, ba wai mutum ne da bai da baki ba, ba kuma maganar da aka faɗa bai ji ta ba. Ya kamata a matsayinsa na shugaban ƙasa, tunda shugaban ƙasar wata ƙasa ne ya yi magana a kansa, a matsayinsa na shugaban ƙasa da bai sa ƙiwa ba lokacin da yake kamfen, bai daina hawa mumbari waje-waje ba, yana hawa podium yana kamfen, ya je garin da ya rawa, ya je inda ya karatun dole, ya je inda ya comedy dan talaka ya zaɓe shi. Yau wani shugaban ƙasa ya tashi ya ce, talakawan Najeriya ku sa ido, ku tambayi shugabanku, ya je yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Maganar nan tana kunnen shugaban ƙasa, tana kan idansa, ya ji ta, ya sani. In ma baya jin yaren, muƙarrabansa akwai Hausawa ne wasu, duk abin da suke sun gaya masa.
Ya kamata koda da yarensa ne ya fito ana fassara masa, ana fassara wa talakawa, ya faɗa musu wannan abu ba haka ba ne, ya kare kansa, ya yi magana gamsasshiya da 'yan ƙasa za su yarda da shi. Ba wasu mutane da ba su da alaƙa da abin, ba su da bakin da za su gamsar da mutane, ba su san ma menene shugabanci ba, su fito suna magana suna kare shugaba Ahmad Bola Tinubu. Wannan ba zai gamsar da talaka ba. Idan abin da mai girma Tchiani ya faɗa ba daidai ba ne, ba haka yake ba, Tinubu yana da baki, mai girma shugaban ƙasarmu yana da baki, ya san wa ya faɗa, shugaban ƙasa ne sa'ansa ya faɗa, to shi ma ya fito a matsayinsa na shugaba ya kare kansa, ya ƙaryata wannan abu. Duk wani wanda zai zo ya yi magana, tunda har Tchiani ne ya yi magana, shine lamba ɗaya ta shugaban ta Nijar ya yi magana, to kamata ya lamba ɗaya ta Najeriya, kuma shi aka zarga da abin nan, ya fito ya kare kansa ya ce ba haka ba ne, shine talaka zai yarda da shi, shine talaka zai samu gamsuwa. Ina kira ga iri-iri na matasa ko mutane civilian ko talakawa, mu daina ɗaukar abin da ba zai amfane mu ba muna shiga cikinsa, muna yin rawa, muna surutai marasa amfani, har wasu suna kallon jahilcinmu, wasu suna zagin mu, wasu suna kallon dabbancinmu. Domin dabbanci ne ka zo cikin mutane, al'umma, 'yan uwanka, a kirai masu hankali, kana magana suna wofantar da kai. Wannan ya nuna cewa dabbanci kake yi, domin mai hankali ya saurari maganarka, abu ne ba da kai aka yi ba, ba kai ake zargi ba, ba kai ake so a ji ka kare kanka ba, kuma ka fito haka kurin si kaɗai ka hau kana magana, kana jefa maganganu. Kuma gaskiya ya kamata mu riƙa gane cewa fa ita tarbiyya, shi addinin musulunci ba haka ya ban mu sakaka ba, ɗabi'unmu na al'adunmu ba su ban mu sakaka ba haka. Mu riƙa gane suwaye manya, mu ƙara me muke faɗa, inda muke faɗan ya kamata mu faɗa, wanda muke magana a kan sa'anmu ne ya kamata mu yi magana in yayi magana. Wannan shi yake nuna tarbiyya, yake nuna daga ina ka fito, yake nuna wane ne kai. Don haka gaskiya magana ta dan Allah, mu talakawa ba ma gamsuwa da abubuwan da suke faruwa a tsakanin Najeriya da Nijar, saboda gidajenmu ne duka biyu. In baka da uwa a nan, kana da uba a can. In baka da uba a can, kana da uwa a nan. In baka da ɗa a nan, kana da ƙani a nan. Babu dalilin da za mu fito mu dinka zagunan kawunanmu. Kuma akwai mutanen da suke sa bakinsu suna magana ta rashin kunya. Gaskiya magana ta dan Allah ba daidai ba ne. Ko me mutum zai faɗa ya faɗa, amma mu za mu faɗi gaskiya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi gaskiya ko a kankin kanka ne. Abinda muke yi, irin maganganun da muke sai soka wa ƴan uwanmu ba daidai ba ne. Yawwa, amma ya haƙuri, waɗanda suke magana suna ji, sun san maganar da suke yi, waɗanda ake magana a kansu sun san me ake faɗa. Duk mutumin da aka yi magana a kan shi, idan maganan nan ba daidai ba ne, ya fito ya kare kansa, shine daidai. Amma sa wasu mutane da ba su da alaƙa da abin, maganar su ba za ta gamsar ba, ba su san ma me ake magana ba, su da ilimin abin, ba ku ne inda ake faɗa, wajen da ake magana a kai, ku da kuke magana ba kwa cikin wannan yankin. Kuma ga mutanen da ke yankin nan suna ji, in ƙarya ne su fito su ce ƙarya ne, su ba su iya magana ba. Kuma wanda ake magana a kan shi ɗin, shi shugaban ƙasan yana ji, kuma mutanensa na ji, ba su je su fassara masa, ya fito yanda yau kamfen a shugabancin ƙasa ya ce zai kare rayukan mutane da mutuncinsu da addinansu da lafiyarsu, haka ya kamfen da wannan. Shi yasa nake godewa baiwar annan na Hajiya Naja'atu Muhammad. Kaga ta yi maganganu da ya kamata mu talakawa su zame mana aya. Lokacin da ake kamfen ta fito ta yi maganganu, ta ce wannan tafiyar ba ta da manufa, mutane su gane. Ta zauna da bawan Allah nan bai san inda ya dosa ba. Wasu mutane marasa kunya da yara matasa suka shiga suka dinga zaginta, wasu suka yi maganganun banza. Yau gashi abu ya zo ya faru. Yanzu mu arewa mu kaɗai muka san halin da muke ciki. Duk bala'in nan da yake faruwa a Najeriya a yankin arewa yake. Rashin tsaro a yankin arewa, talauci, rigingimu, fitintunu, bodoji, kasuwanci, duk wani abu da ka sani a yankin arewa ya lalace a Najeriya. Ƴan uwanmu maƙotanmu ƴan kudu ba komai ne suka san da shi ba. Wa iyazu billahi. Allah Ubangiji ka kawo mana mafita. Gaskiya muna cikin damuwa. Allah ya sauke.